Shagon Kwalabe za a raba rana, za a yi cin kunama kwaɗi, za a yi hawan rama kare a gidan dambe Ciyaman Ɗan Malikin Argungu yanzu a cikin garin Ogere. Shagon Garkuwan Dutse shine baki, sannan shine daga ɓangaren kudu, sai shi Autan Carki. Autan Carki shine fari, shine daga ɓangaren arewa Jamus. Isa Mai Naman Shanu Hutu, jihar Sokoto, mazauni Bini, kasa idan ka akan wannan dambe. Ga dambe na dai kafin suna cin kuna kuɗi, wasan suna ɗauki ba daɗi. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan dambe Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Oji.
Wallahi
Wallahi idan sai ya kama ko ina, wallahi, wallahi ya kuwa sai kai gaske kai saka
Kuɗi ka ci kai ne.
Na riƙe da Allah ko.
Inda ina ganin tun lokacin da
Idan kuma sai ya kai miki ko ina.
Ya daina ganin kai ba magana ɗaki ya amma ba ne wanda zo mai sai ta baka ɗaki, sai ta sa mata.
Wajen kwamfuta ake ba tawa haka ɗan wani da ana kira kira kin gate. To ga dabban nan, ga dabban nan, wala uba kai kowa wani hannun nashi. Gaishe ka daga kwamfuta, gaishe ka sarki, gaishe ka sarki, gaishe ka sarki. Haka waya ne, waya ne, yare a koma, a koma wala, a koma haka nan, a koma haka nan, a koma, a koma, a koma. Wallahi ya tafi, ya tafi, ya gode, ya gode, ya gode. Wallahi hannu zuwa ba rami, ba rami, hannu zuwa haka, haka, ba rami, hannu zuwa, ba rami, hannu zuwa. La hawla illa billah. Ana shuwa, ana shuwa, dogon baba, dogon baba. Wallahi ana shuwa wannan dama na wuri, wannan dama, wallahi ana shuwa, ana shuwa, wallahi ya gode, ya gode, ba gaske.
Amma ƙaramin yaro ya ce suna yi don haka shi ke na mai da ba gani bai da babba bai da yaro. Rashin kunya a dambe kawai ka ga hannunka ka ɗana nan bakin wanda hannunka, in kuma kai wasa yaro ya soke kawai na zagaya. Don haka dan kuma kawai in ka taka da babba da yaro, babba na iya buga yaro, yaro na iya buga babba.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai, ga damben nan an zo turmi na farko tsakanin shi Autan Kwalabe daga ɓangaren Gurmaɗa, shine baki, shine daga ɓangaren Gurmaɗa, sai shi Abban Cisco. Abban Cisco shine mai gajeren wando bula, sannan shine dogo, shine fari, shine daga ɓangaren kudu. Isa Mai Naman Shanu, jihar Sokoto, mazauni Bini, Benin Public, kasa idonka akan wannan damben. Gare nan dai, gare nan dai, dambe ne wanda ake bugawa a gidan dambe Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere.
Ya Ubangiji Allah kare fada, Ubangiji Allah ka sa kuma ta sha kai ka wani abu fada ya wuri sarki ya riga fada.
Kan ba da lauya, wallahi sai kaya abin da ake so. Autan Kwalabe daga ɓangaren Gurmada, wallahi abban ne masu so daga ɓangaren kudu. La haula fi sha'atillahi, ai tare mana, ai tare ga makaranta mana. Allah isa wa iska, wallahi autan Kwalabe, Allah isa wa iska, wallahi abban ne masu so. Wai aka yi haka autan Kwalabe, tanda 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 wala ku zaburo kai kallo a hadu mana, a biya makaranta wai.
Gare bene dai.
Ai wata haɗuwa autan Kwalabe.
Kai, kai, kai.
Da Allah ya kallo kuwa abu wanda muka wata mu da Allah. Eh, muna yin ruwan kallon mu kuwa abu da Allah.
Haka Allah ya ba mu sa'a.
Wani haƙuri, amma in mun tashi da samun dubu 10 samun haƙuri.
Haka shirki ya riga fada, wallahi na yalo na sikilo wannan na bakura ne kwaɗaɗi ya ce autan Kwalabe daga ɓangaren Gurmada, abban dogon Sisko daga ɓangaren kudu. A wata baka haɗuwa, la hawla fi sha'atillahi, wallahi an haɗu, wallahi ana haɗuwa, ana shuwa autan Kwalabe, a koma, a koma, a koma. Wallahi wannan lamba, wallahi wannan lamba, wallahi mugun dambe abban dogon Sisko. Wai a dawo, a dawo, a dawo, a dawo, a dawo, a dawo. Haka wallahi ba shi wallahi ba ta gudu wallahi.
Gare bene dai suna bakin dambe. Gare bene dai. Abban Sisko daga ɓangaren kudu yana yi wa autan Kwalabe hawan rama kare.
Allah ya tsare rauni ta daɗe kariya. Allah ta faɗa. To, ga dabban nan. A biya maka da sa. Wallahi abban nan ya fito. Jamus. Autan Kwalabe. Ko da kisa ko ba kisa. Damban ku. La hawla fi sha'atillahi.
Gare kada be.